Gaba da aikin taimakon marayu da ƙungiyar Ummul Khair Foundation suke yi. A ranar Laraban da ta gabata, shugaban ƙungiyar na Ummul Khair Foundation, Hajiya Maryam Yahaya Sani, ta tara marayu sama da 200 a ofishin Ummul Khair Foundation da ke unguwar Rimi Kaduna, inda ta raba musu kayan sallah, abin da ya haɗa atamfofi, shaddodi, takalma, blouse blouse da sauran ɗinkakkun kaya da kuma abubuwan amfanin yau da kullum domin su ma su je su yi sallah kamar yadda sauran masu iyaye za su. Domin samu leƙawa inda aka gudanar da wannan rabon kuma isar mu ke da wuya, muka iske Sheikh Salihu Zaria yana wa'azi akan mahimmancin taimakon marayu.
Wani ɗan sashe ne daga ƙoƙarin da ita Hajiya Maryam da abokan ayyukanta, cabinet nata suke yi, wanda duk inda Allah ya raba kuɗi a Alƙur'ani, Allah ya raba kuɗi da ku. Babu inda Allah Subhanahu Ta'ala ya yi kaso a cikin Alƙur'ani face sai da Allah ya raba da marayu. Dukiyar ganima kuna ciki, dukiyar fai'u kuna ciki, zakka kuna ciki, sadaka kuna ciki, kyauta kuna ciki. To a daidai wannan gaba ina kara kira ga sarakunanmu, ina kira ga 'yan siyasanmu, ina kira ga shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Wallahi sai Allah ya tambaye ku wannan aikin ranar tashin alkiyama. Domin waɗannan marayu suna da haƙƙi a dukiyar ƙasa, suna da haƙƙi a dukiyar jiha, suna da haƙƙi a dukiyar ƙananan hukumomi. Me yasa ba mu ga kuna yin irin wannan aikin ba? Me yasa ba mu ga kuna yin irin wannan aikin ba? Sai ɗaiɗaikun bayan Allah da masallatai da wuraren tafsiri. Saboda haka muna haɗa ku da Allah da girman Allah, ku ɗebo daga dukiyar wannan dukiyar ba wanda aka mutu aka bar masa gado. Dukiya ce ta ƙasa, kuma mu 'yan ƙasa ne, we are Nigerian indigene. Muna da haƙƙi a cikin dukiyar ƙasa, muna da haƙƙi a dukiyar jiha, muna da haƙƙi a dukiyoyin ƙananan hukumomi. Ku ji tsoron Allah, ku cire haƙƙin marayu ku ba su.
Daga bisani, Amira Ummul Khair Foundation ta tara wa'annan marayun tana ta musu waƙa domin faranta musu rai.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ni'mal maula wa ni'man nasir.
Daga nan ne aka dinga kiran wa'annan marayun ɗaya bayan ɗaya, aka raba musu abubuwan da ya sawwaka. Bayan kammala wannan rabon ne muka keɓe wasu daga cikin marayun da suka amfana da wannan tallafin, inda muka ji ta bakin su.
Imam Ibrahim, na ji daɗi sosai wallahi. Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo buɗi.
Umar Faruk Idris. An bani takalmi, an bani abinci.
Da kuma shadda?
Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Zulaihat Shehu Ibrahim. Na samu abin farin ciki.
Me da me aka baki?
Da turma atamfa.
Atamfa da me?
Da takalmi.
To kina ganin in kika ɗinka wannan, ke ma za ki ji kamar iyayenki suna da rai?
Eh.
Wani fata alkhairi za ki ma waɗanda suka yi wannan ƙoƙarin?
Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi.
Amina Lukman. Na samu takalmi, na samu atamfa, na samu shinkafa da kayan ci.
Ke ma marainiya ce?
Eh.
To waye ya baki wannan kayayyakin?
Ummul Khair Foundation. Eh, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya ta, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Haka su ma wasu daga cikin iyayen marayun da suka samu halartar wannan wurin sun tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Fatima Ada. Dama mun saba karɓa kowace shekara. Alhamdulillah, muna ce Allah ya mata albarka, Allah kuma ya saka mata da alkhairi. Allah kuma ya biya su da gidan aljanna. Saboda mai gidana ya rasu ya bani da yaran guda tara ne. Eh, to wannan shine dai ɗan ƙaramin cikin su. Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya biya, Allah ya ba da lada.
Daga ƙarshe ne muka keɓe shugaban ƙungiyar na Ummul Khair Foundation, Hajiya Maryam Yahaya Sani, inda muka ji ta bakinta.
Dalilin wannan shine al'adar Ummul Khair Foundation, kowane sallah muna ba marayu kaya. A gaskiya wannan azumin da aka yi ya zo mana da tsanani sosai, saboda ko gudunmuwan da zaka ga an samu na yin abinci da yawan mutane da muke yi ya ragu saboda halin da ake ciki na yau da kullum. Kuma mun saba a Ummul Khair mu ba mutane marayu kamar 400 zuwa 500 kayan sallah.
To wannan karan sai muka yi restriction to kaman mutum 100 ko kuma 100 da wani abu, amma an ka lura komai da muka tsara na mutum 200 ne ko fiye da 200, saboda kar a zo a samu wani zai zo ba abin da ba. Saboda haka kuma ya kamar yadda ka gani, kowa alhamdulillahi ya samu. Sannan akwai wata ƙungiya da ta shigo kuma ta ce akwai sanitary pad da za ta taimaka ma 'yan mata da shi, wanda na yarda da ita, 'yar uwa ce ma a wurina. Na ce to ta zo ta ba marayunmu da kuma 'yan matanmu wayanda suke makarantu duka. A ba marayu ba ne kawai. So kamar yadda na gaya maka, akwai 'yan mata wanda muka ce kawai su zo. Akwai ɗan kayayyaki da muke da shi, gift items da muka babba 'yan matanmu. Yayin da muke kula da marayu, 'yan mata ma suna da tasiri a cikin al'umma, wanda su ma suna so su yi farin ciki. So kamar irin kaga mun ba su sanitary pad, kuma kamar yadda aka yi, in ka lura abincin mutum 800 muka yi, amma ba a bar ko ɗaya ba, an riga an man gama rabe shi a nan wurin. Mun yi taliya, mun yi makaroni, mun yi shinkafa, mun yi tuwon shinkafa, sannan mun yi kunu, sannan akwai ruwa kuma da drinks da muka rarraba na yara, har da bread in ka lura a ciki. Wannan hijabi ma da kuke gani, wata baiwan Allah ta aiko ta ce ni ma in yi more in sa kayan sallah. So saboda haka ni ma kaina kaga na yi farin ciki, banda yara su ma da suka yi farin ciki. Saboda haka godiya ga Allah Subhanahu Wataala da bayan Allah da suka zo suka sa hannu a cikin har wannan abu ya abin nan, da bayan Allah da suka kawo gudunmuwansu na abincin azumi da ruwa wanda ba kakauta, koyaushe akwai ruwa da muke hadawa da shi. Akwai ƙawata a Saudiya wanda ta aiko min da dabino daga Saudiya, so kuma muke hadawa muna rarrabawa da shi. Kuma Allah da zai kai har ƙarshen azumi muna raba wannan abinci. Sannan muna kira ga bayan Allah wanda suke so su sadu da manzon Allah, wanda suke so su zauna da manzon Allah a gidan aljanna, da su kawo gudunmuwansu. Lokaci bai kure ba, saboda muna iya ƙara wani batch ɗin kafin a karkare azumi.
To lallai wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma da kuma ƙungiyoyi, da fatan kowa zai jajirce wurin tallafawa maraya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari ya Waye.
Gari ya